Za mu tashi aya 115, Suratul Baqara, walillahi al-mashriq wal maghrib. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب. Mahudan rana da mafaɗanta na Allah ne. Mahudan rana jam'i ne, don suna da rana takan fito a wurare daban-daban ne, haka mafaɗanta. Saboda haka wannan an fahimce shi da cewa sunan jinsi ne. Mashirik a nan yana nufin masharik ne, maghrib kuma magharib. Wato nan yana cewa domin ƙasa duk ta Allah ce, kuma musulmi ya samu ya sallah a duk inda a ko ina ma ya sami kansa, sawa'un an hana sallah a masallatai ko ba hana ba, domin Allah shi ya halarci ƙasa ya sa ta zama wurin sallah, masallaci kuma mai tsarki. Wato wannan yana da ta'alluki da ayan baya kenan, wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, wanda muka fassara baya da cewa ana masu fassara da yawa sun tafi akan cewa ana yi da Bani Isra'ila wanda suka hana masallacin a ƙasa suka rufe shi. Ko da ke wasu masu fassara sun ce ana nufin Masjidil Haram ne wanda mushrikan Larabawa suka hana muminai yin sallah a ciki, wanda yake shine ma'anan rusa shi din. Amma a tarihi ba san mushrikan Larabawa sun rufe Ka'aba, amma su Yahudawa an san sun rufe masallaci mai alfarma na birnin Kudus. To kuma su a shari'an su an aje sallah a masallacin hasatan koma bayan sauran wurare. Daga cikin hasa'is na wannan annabi har da cewa an sa masa duk ƙasa a duk ko ina ta zama masallaci, ko ina masallaci ne a wajen musulmi, ba sai wani wuri ne hasatan ba. Na'am, akwai Masjidil Haram ana duban sa, amma ba sai an je nan ake sallah ba, ana yin sallah a ko ina. Fa ina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka fuskanta cananka nan ne mafuskantan Allah. Wato wajhu a larabci ba yana nufin fuska irin wannan da na mutum ba. Idan akan ce hadha wajhul amr, wannan shine muhimmin ɓangare na wannan al'amari ke. Ko kuma ce laka wajhun inda hadha al-amir, kana da matsayi a wajen wannan sarki. Kaga ba fuska kake da shi ba kenan a wajen sarki, kana da karbuwa kenan. Don haka ne ma su fassara fasamma wajhullah, wato a nan akwai yardan Allah, wato Allah ya yarje muku, ya yarje muku kenan. Karbuwan Allah gare ku akwai, ma'ana kuna iya yin sallah a duk inda kuke ma'ana. Aina ma to duk inda kuka fuskanta ko ina kuka je ma'ana kenan. Fasamma wajhullah, akwai nan akwai yardan Allah, ya Allah ya yarje muku ku yi ibada ko a ina kuke ma'ana, ko ba lura ba. Wato nan sai ce aina ma sallal muslimu fa alaihi an menene yattajiha ila shatr alladhi amara Allah bitijah ilayhi. To kuma duk inda musulmi ya sallah zai fuskanci inda aka ce a fuskanta ne, wa huwa shatrul masjid al-haram, da shine ya fuskanci masjid al-haram. Wannan aya ko kadan ba tana nufin ka fuskanci da inda ka dama kai sallah ba ne, ko kadan ba wanda ya taɓa fassara ta haka nan, ko ba ta nufin haka. Abinda take nufi shine duk inda kake zaka iya yin sallah. Amma akwai wanda suka fassara shi da cewa wannan raddi ne ga Bani Isra'ila, wanda lokacin da aka juya alƙibla zuwa Masjidil Haram, alhali da manzo Allah yana duban Masjidil Baitul Muqaddas ne, yana wato nan da yake nan yake kallo tun yana Makka, yana Makka yakan je Kaaba ya kalli Kaaba tare da masallacin Qudus a lokaci guda. Wato tun da Qudus na arewa da Makka ne, to in ya sa Kaaba ta fuskan arewa to yana duban duka biyu ne. Kuma daidai wannan muhallin shine wannan ɓangaren da ke da Hajar al-Aswad da Babul Multazam, wannan ɓangaren da ke da ƙofa a Kaaba shine wanda daidai wannan ƙofa in ka tsaya a daidai nan kai sallah kana kallon Baitul Muqaddas ne a lokaci guda, daidai inda maqamin Ibrahim yake. To sai kasance shi annabi a lokacin da yake Maka a nan yake kallo. Yayin da ya komo Madina, Madina kuma tana arewa da Makka, to ba zai yi wai hada Ka'aba da masallacin Qudus a lokaci guda ba, ba zai yiwu ba sam. Da a ce kudu inda ya hijiran yayi kudu ne, da zai yi wai hakan, da kudu da Makka ya je zai iya duban Makka da Masjid al-Aqsa a lokaci guda, ko saboda in ya dubi arewa ya dube su duka, to sai ya zama arewa da Makka yi. Yanzu kuma ita kuma shi kuma masallacin Qudus shi kuma yana arewa da Madina. To kaga yanzu in ya dubi arewa dole ya ba kudu baya, to sai kasance yana yin haka nan. Amma dai a son manzon Allah dai yana tunanin dai wannan Masjidil Haram din ya kamata ya duba. To shine ma kamar yadda aya tana nan tafe, Allah ta'ala ya ce aqalna la taqalluba wajhaka fis sama falan wallanaka qiblatan tardaha. To kafin wani wato yayin da wannan ayan ta sauka ta ce a juya Masjidil Haram, sai Yahuda suka ce a to yanzu Allah din ba shi ta ɓangaren nan ne ya koma nan ne. To ba mamaki a wajen bai Yahude wanda yake a nuna masa Allah ya gani da idanunsa. Ba mamaki su Yahudawa Madina su suka to ta da nan Allah an ta nan yake, yanzu kuma ba shi a nan ne ake neman sa a nan. Wato an juya ana juya baron shine aka ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Sai Allah ya ce to ai gabas da yamma don Allah ne, duk kuma inda kuka fuskanta nan akwai yardan Allah, in dai ne ya umurce ku. Yawa. To inna Allah wasi'un alim, Allah kuma wadatacce ne masani, wato mayalwaci kan yana iya sauƙaƙe abubuwa ga bayinsa yadda ya so saboda yalwansa, kuma ya san abin da yake shine maslaha gare su, yana ɗora abin shi ne akan ilimi. Ya sauƙaƙa abin da yake maslaha gare su wanda ya dace da su kuma shi ya fi sani sai ya masa hakan. Saboda haka ya san dama fuskantar Masjidil Haram ne, amma dai kuma sai daga baya wannan hukuncin ya zo. Tun da nasi ya zo da cewa Masjidil Haram ake duba, wannan ayan ba karo ta yi da wancan ba, duk tafiyansu ɗaya ne. Wato inda aka ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, yana nufin duk inda kuka je kuna iya sallake. Wato sharaɗin kun fuskanci alƙibla. Fuskantar alƙibla sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah na farali. Salloli biyar ɗin nan da juma'a da idai da duk sallah wajiba dole a dubi alƙibla. In aka sami ruhusa shi a ga matafi in ya hau kan dabba yana tafiya, to in ya kabbara sallah yana iya yin sallar nafila na dare ko na rana, musamman ne na dare na rana yana faɗuwa gare shi. In yana sallar dare in ya kabbara sallar sa sai ya riƙa tafiya akan abin hawansa kuma yana yin sallah. Ko kamar a tafiyan da doki da raƙumi, sai mutum ya kasance akan raƙuminsa ko dokinsa sai ya kabbara sallah. An ce in yana yiwa masa ya dubi alƙibla ya kabbara ya takbiratul ihram, sauran kuma sai ya ci gaba da yi a inda duk dabbar ta fuskanta. Amma kuma ba ma lazim ne ya fuskanci alƙibla a yayin kabbaran harma ɗin ba. To da wannan kuma har wala abubuwan hawa irin namu na yanzu masu maza iya haka, musamman ma na yanzu ma ya mafi kamar mota da jirgin sama da jirgin ƙasa, duk zai mutum zai iya hakan, amma ban da jirgin ruwa. Jirgin ruwa shi lazim ne ka dubi alƙibla in dai ba kwale-kwale ba ne, don shi jirgin ruwa kamar gida ne, ana ma samun masallaci. Amma in kuma a masallatai ma wasu jiragen sama ma har da akwai masallaci a cikin jirgin sama din. Yakan zama, amma ba zai ɗauki mutane da yawa ba, sai dai mutane su riƙa zuwa kaɗan kaɗan suna sallah. A lokaci guda zai iya ɗaukan kamar mutum biyar, akwai na maza akwai na mata. Jirgin ƙasa kuma wasu sukan ba da tarago guda ma duk masallaci har da wurin alwala. Wannan ma abin mamaki har da ƙasashen Turawa. Wannan ci gaban mu bai zo mana nan ba, nan ba san da zaman addini ba. To idan yana amkanuwa a abu mai tafiya irin na zamani, ka tsaya ka kuma fuskanci alƙibla, to shine za ka yi, sai in ba zai yiwu ba sai ya zama kana iya yin nafilan ka yadda kana zaune a kujeranka. Wannan nafila kenan. Amma sallan farali to dole ne sai ka sami istiqrar, kuma sharadi ne da ainihin samun rufurai ɗayan su in ya samu sallah za ta zama wajibi. Ruwa da ƙasa. A jirgin sama sallah ba ta faɗi ba tun da suna iya a yi ta ko ba lura ba, sai dai an rasa ruwa da ƙasa to shikenan a da'i sai ya faɗi, sai ya zama duk lokacin da ka sami istikrari a ƙasa sai ka biya. A da'i ya faɗi a kanka kenan tun asali, ba kai laifi ba don ka jinkirta sallan ke. Amma fuskantar alƙibla sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah wanda ba zai yiwu ba sai da wa'annan sharuɗan ta kammala.
Idan an ce maka sharaɗi, ko da sharuɗa an ce abu yana da sharaɗi nawa ne, to duk sai sun kammala gaba ɗayan sannan za ta iya aikin zai inganta. Kamar daga cikin sharuɗan sallah akwai shigar lokaci, in aka yi sallah kafin lokaci ba sallah, da kuma fuskantar alƙibla da suturta al'aura. Waɗannan sharuɗa ne da lazim su kammala a ko'ina. To haka nan kuma tsarkin jiki da tufa da kuma wurin ƙofa goshi, duk suna cikin shara'id na sallah. Wato ina faɗin wannan ne don kada wani ya fassa wannan da cewa ana iya duban ko ina a yi sallah. Ba a duban ko ina a yi sallah. Kuma ba abin da wannan ayan take nufi kenan. Abin da take nufi duk inda kake kana iya yin sallah, sawa'un wa'incan miyagun sun rubda masallaci ko sun bashi. Domin a addinin su lazim ne sai an je can za a yi sallah. To a nan ko ina masallaci. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka kuma ce Allah ya riƙe da. To duk dai maganan ana yi dangane da Bani Isra'ila ne, abin da za mu iya fahimta wannan Bani Isra'ila ake yi da su. Kila kuma a ce daga jimlar su akwai Nasara wanda suke ɓangare ne daga cikin su, amma dai su din ake nufi, don su ma a cikin nasin Alqur'ani ya zo sun ce Yahudu sun ce Uzairu dan Allah ne. To subhana, sarki ya tabbatar masa ya wuce nan, ba wato ya tsarka gabarin a ce yana da ɗa, domin ɗa a wurinsa zai zama tawaya. In ya zama yana da ɗa zai zama yana da buƙatar mata. In kuma yana da buƙatar mata zai zama ita matar kuma ba shi ya halicce ta ba, zai zama shi ya halicce ta ba, dole ita ma ta zama ita ma dai ko Ubangiji ya ce ita ma, ko kuma da shi da ita duk an halicce su. In kuma har wala yau kuma wannan yana nufin shi ma yana da uba kenan. To kuma kaga wannan ya nuna ya tashi a Ubangiji. Daga duk wanda ya zo da wani abu ya ce Ubangiji ne, sai mu duba, sai mu ce to a duba, mu duba mu gani shi wannan abin da kace Ubangiji ne yana haihuwa? In ya ce eh to za mu ce ba Ubangiji ba ne. Ko an haife shi? In ya ce eh to ba Ubangiji ba ne. Yana ci? A ce yana ci abinci, to ba Ubangiji ba ne. Yana sha? Eh to ba Ubangiji ba ne. Yana mutuwa? To ba Ubangiji ba ne. Ko ba lura, duk wanda ka gan shi yana da ɗa, to yana da mene kenan? Kuma yana da uba kenan ko? To kuma kaga ya zama shi kenan da ya tashi da a Ubangiji, kuma ya zama siffan halitta kenan. Kuma daga cikin siffofin Allah wajibai akwai sabawansa da halitta, hawadis, abubuwan da aka fararru, siffansa su sun saba ma siffan fararru, abubuwan da aka fare su. Ballahu ma fi samawati wal ard, abin da ke samai da ƙasa don nasa ne, shi ya halicce su gaba ɗayan su. Kaga ba zai yi ya zama akwai ɗansa a ciki ba. Daga cikin jumlan su akwai Masihu, akwai Uzairu, akwai mala'iku. Don mushrikan Laraba sun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, Nasara sun ce Masihu ɗan Allah ne, Yahudu kuma sun ce Uzairu ɗan Allah ne. To da mala'iku da Uzairu da Masihu duk halittan Allah ne. Shine ma'anar ballahu ma fi samawati wal, kowanne duk gaba ɗaya shi ya halicci wa'annan duka, shi ya mallake su duka, kuma su bayan sa. Kullu lahu qanitun, duk cikan su masu ibada ne gare shi. Ma'anan kunuti kenan, natsuwa, biyayya, ma'anan kunuti biyayya. Wato masu munqadu, masu miƙuwa ne zuwa ga umarninsa, masu biyayya gare shi kenan ma'ana. Duk masu biyayya ne gare shi, masu bayansa ne, masu bauta masa. Shi yayi su, shi yake sarrafa su yadda su. Kaga ba zai yi ya zama ɗansa ya zama ɗansa. Badi'us samawati wal ard, shi ya faru samai da ƙasa, shine mafarin samai da ƙasa, alhali da can babu su, babu kuma misalin su. Wato ba ainihin in an ce bada'a da ain, bada'a wato ya kirkiro shi daga ba daga asali ba ke. Wato ainihin idan wani ya ga wani abu yayi irin sa, to ba za a ce bada'a ba, saboda ainihin an riga an kirkira shi. Ko sammai da ƙasa ba an yi su ne da ba, san babu su, kirkiran sa ne. Wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To yayi Allah ke halitta, yakan har hada abubuwa ne ya tarkibi, ya wannan, ya wannan, ya wannan. In ya hukunta al'amari yakan ce masa zamo ne, sai ya kasance kamar yadda yake su. Wato wannan ma kinaya ne ga yadda Allah yake halitta. Wai bai Allah ta'ala bai buƙatar ya faɗi, ya faɗa da murya, ya ce kun, Wato irada ɗinsa kawai ya wadatar, yadda yake bukatan abu kawai sai a gan shi, ba sai wai ya ce masa kun ba. Yawa wannan wato kinaya ne ga sur'an saurin yin abin, kamar kunne kawai ma'ana. Amma dai ma dai gaskiya ma ba sai ya ce kun ba. Halittar Allah in yi nufin abu kawai yadda yake son shi kashi nan, yadda ya sawwala shi ya so ya kasance a lokacin zai kasance kai mai da yake so, haka Allah ke halittar su. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wato wannan kaga in haka ne wannan kaga babu, wato wannan sifa ce da wanda ke da wannan sifa da ya koru gare shi ke. Don ainihin in ka sawwala da to lalle tunaninka zai je ga wayansu abubuwa daban-daban daban-daban. Na ji wannan irin Ahmad Deedat mai irin munazara da Nasara ɗin nan yana kawo magana, sai na ji magana haka dai yar matsayi yar matsayi. Yace to ai idan aka ce yana da ɗa wannan yana nufin yayi kaza kenan da mace, sai kuma kaza ya kai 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 wannan magana. To amma dai abin da yake nufin kenan lalle haka din ne yake nufi, saboda kaga wannan korarre ne ga Allah, ko ba lura ba ya koru ga Allah ta'ala, ba zai yi a sifata shi da wannan ba, alhali shi al'amarin sa kun fa ya kunne. Wannan sifa ce ta a dabbobi, ba kai ba sai je dabbobi masu motsi, abubuwa masu rai wanda suka hada da mutane da dabbobi, ko da ke shi ma mutum jinsin dabba ne. To ila iyaka dai kawai Allah ta'ala ya fifita shi akan su da yin masa hankali, amma a sifan halitta yayi kama da su. To sifan wa'annan ne, to ya za a ce kuma sifan Allah mahaliccin su? Wa qala alladhina la ya'lamuna law la yukallimuna Allah aw ta'tina aya, wanda ba su sani ba, wanda ba su marasa ilimi suka ce me yasa Allah ba zai magana da mu ba ko kuma aya ta zo mana. To shi ma wannan ainihin wasu na cewa wasu wane ne wannan, tunda siyakin karatu ya koro akan ana magana da bani Isra'ila, ko ana nufin bani Isra'ila ne suka ce me yasa Allah ba zai magana da su ba? Sai mu ce ai sun ce haka nan ma, sun ce mu Musa ma haka nan, sai su ji magana in Allah aka je da su suka ce to ina yake. To amma faɗin kadhalika qala alladhina min qablihim misal qawlihim ya nuna su wa'annan abin da su Yahuda da Nasara suka faɗa kenan, abin da Yahudawan farko suka faɗa kenan, suka ce laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. To sai aka ce to irin wa'annan mutanen marasa ilimin zai kasance su mushrikan Larabawa ke, suka ce to me dai sa Allah ba zai magana da mu ba? Wato maimakon kai ka ce mana Allah ya ce kaza, to mu ma mu ji Allah yana gaya mana ma, mu ji kai tsaye. Me yasa sai kai ne za a yi magana da kai sannan kai kuma ka gaya mana, mu ma a gaya mana kai tsaye, kowa ya zama annabi kenan ko? Allah ta'ala ya cewa ba yiwa ga wani mutum Allah ya magana da shi sai dai ta bayan shamaki, ko ya aiko da manzo ya yi masa wahayin abin da ya so da izininsa. Wato ko dai wahayi ya aiko mala'ika ya zo ya magana da wannan, shi mala'ika yana iya zuwa sifofi daban-daban, yana iya zuwa sifan mutum ya magana da annabi, amma ba zai yiwu kai tsaye Allah ya magana da mutum ba, sai dai wahayi ko a aiko manzo, ko maganan ma sai dai ta bayan shamaki, wato ya ji magana ɗin ya ji ta ba ta da jiha, kamar yadda Musa ya kasance yana jin zancen Allah, yana jin zancen ɗin ba jiha ne, ba daga wani ɓangare ne yake jin maganar na fitowa ba, zai ji maganar ne kawai, ba zai iya gane ko ta ina ne, ko ta gabas da yamma, kudu da arewa, duk muryan tana fitowa, kai ma har ta jikin sama duk yana jin muryan, ko ta ko ina kawai dai muryan dai ga ta nan dai, ba za ka ce ta ɓangare ina ta fito ba. Wanda kuma aka jiyar da bani Isra'ila. To sai wasu su wa'annan suna cewa to su mai zai saba za a yi masa haka nan ba. Nan ya ce minal mushrikin wa ghairihim, me zai sa Allah ba zai magana da mu ba kai tsaye? Nan ya ce bi anna Muhammadan nabiyahu wa rasuluhu, wa kamar ce ko da ba su zai masa wahayi kai tsaye ba, Allah dai ya gaya musu to wannan da kuke gani ni ne na aiko shi, sai sun ci yawa. Kuma da za su ji wannan magana ana cewa wannan da kuke gani ni ne na aiko shi, sai sun ce wannan muryan dai an san da aka yi aka makala ta a wani wuri. Aw ta'tina aya, ko kuma aya ta zo mana, to aya ko ta zo masu, amma wannan abin da suke nufi ta'tina aya a wanda muka kirkiro, Muka ce ayi mana. Tunda aya ta riga ta zo, ayar Allah ta riga ta zo, amma ba wannan ayan ba, wanda mu muka ce ayi mana. Kamar su inda suka ce mai nisa ba za ka keta mana ƙasa ruwa ya fito ba, ka fito mana da ɓuɓɓugan ruwa, tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, ko ka tashi sama muna kallon ka kana hawa sama, sannan kuma ka zo mana da littafi rubutacce mu karanta. Don ba za mu yarda da tashin ka saman kawai don ka tashi ba, sai idan in ka tashi ka dawo sama daga saman muna kallon lokacin da kake hawa sama, mu ga lokacin da kake sokowa. To kuma duk da kan ba za mu yarda ba, sai ka zo da takarda rubutacciya daga wajen Allah, wasiƙa daga Allah zuwa gare mu, yana mana bayani cewa lallai shi aiko kuma mu karanta. Kai ma ko kuma kawo mu sama, mu a hau da mu sama mu ma mu je can, ko kuma ko ka kabo sama daga a ta rufe a kanmu da rugurguza mu, ko ka zo da Allah da mala'iku gaba ɗaya. Kai kai, amma sai yaƙin karatu dai lalle ya zo akan ana magana dangane da bani Isra'ila. To nan su wa'annan wawaye wanda za su ba san littafi ba, alladhina la ya'lamun, su ba san littafi ba, ba su karanta a Taura ba da Injila, ba san littafi daga Allah ba. Su kuma a wajen su Ubangiji ma ana sassaka shi daga katako ko a kankaro shi daga dutse ko. To in suka yi wannan irin wannan maganan, ai kaga zaka sha mamaki ko zaka kila ka sha mamaki. To amma wanda ya fi mamaki wancan. To kazalika qala alladhina min qablihim misal qawlihim. To wayannan ma abota ilimin ma kaga ana gwabi da su wannan lalacewan ku ɗaya ta sha ba qulubu, zukatan su sun yi kama. Sai ga kafiran da na yanzu duk an so ai kama, sai ga irin wannan abin da zantukan da na farko suka yi, sai ga na yanzu su ma suna yi. Amma yanzu kamar yanzu zamanin namu sai kaga suna yi da sigan sun ci gaba. Sai kaga in haka ci gaba ne, ashe kafiran da ma sun fi ku ci gaba, saboda su ma iri ɗaya da abin da kuke, zukatan ku ne dai suka zama iri ɗaya. Tashabahar qulubuhum, ainihin a wajen makanta da bata zukatan nasu suka yi kama. Kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, ai mun bayyana ayoyi ga mutane masu sakankan cewa iya, wato an riga an ayoyi waɗanda suka nuna sun wadatar ga cewa lallai wannan manzo ne daga Allah, daga magana na hankali. Liqaumin yuqinun, masu sakankan cewa, don magana na hankali shine yafi ganar da mutum fiye da komi, ba a yi masa wani abu wanda ya saba ma hankali ba. In aka yi maka abin da ya saba ma hankali ka kasa ganewa, sai ka yarda saboda baka gane ba. Ko mutum ya yi wani abin da yake san ba san ana yin haka nan ba, sai ka ce kai duk ka ruɗe baka gane kan gano wannan abu. Wannan yana nufin dai to shikenan mu je shi annabi kenan ko, tun da yake ya yi maka abin da kai baka gane ba. To wannan ko da yake aya ta zo da wannan sifa din ga mutane da ilimin sa ya kaɗan, amma masu ilimi su sun fi sa a gamsar da su, a faɗa musu magana su ta ilimi su ji su tashi je su tabbatar da cewa wannan da gaske ne haka ne. To wannan shine hujja, kuma shine mu'jizan manzon nan sallallahu alaihi wa sallam, alqur'ani mai magana da zuciya, wanda za a bayyana maka bayani ka ji shi ya fita fes, hankalinka ya natsu da shi. To shine ayan da yafi kowanne. Amma a maka abin da baka gane ba, saboda baka gane baka ce to daidai ne, sai mu ce to ai irin wannan ma in haka nan ne kai irin mai irin wannan ne, in duba abin da baka gane ba sai ka ce yayi daidai. To kaga masu ruɗu suna iya ruɗan ka ke. Yan walawala yan walawala sun suka yi maka wal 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 da wa'ansu abubuwa ka ya mutse hankalin ka ya mutse ka kasa ganewa, sai ka ce kai na sallama. Ko ba haka ba? Ya kamata a ce na hankali ne, ba na abin da ya gagari fahimta. Ko da ke wanda ya gagari fahimta ma an kalwar ma in kana ma da hankali wannan abin da ya natsu ka natsu da shi in zaka gane cewa lalle da gaske ne kuma ba kirkirar mutum ba ne. Domin bayanin da yake ya wuce a gaban a ce ya kirkiro ne, domin mai wayo ba zai iya wannan ba. Shi ko wa'insu mu'jizozi ba wannan ba, masu wayo na iya. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Mu mun aiko ka da gaskiya a matsayin mai albishir Mai gargaɗi, inji Allah ta'ala yana magana da manzansa, yana ce masa wato mun aiko ka ne a matsayin mai albishir, mun aiko ka da gaskiya ne matsayin mai albishir mai gargaɗi, wato ba mai saidara ba, ba mai salladuwa akan mutane ba, akan su bi dole. Wato ba da ya zo da ƙarfi na yadda ainihin ko ai imani da shi ko ya sauko da tsawa ya tarwatsa mutane, da kowa sai ya ya ji tsoro, ko haka ba ne? Idan ai aka ce kai ya kai aka ce to ga mutumin nan fa ya zo, a ce to yaya ne a bishi na ci, amma baka bi shi bayan ƙarshen garin kenan. Kawai zaka ga yayi haka ne kawai da hannunsa kawai sai ka ga ya zubo da duwar watsu daga sama kawai ƙarshen garin ku kenan, sai dai a karanta a tarihi. Kaga gari kaza ga can ya rufe su, kaga mutane kaza duk tsaga masa kai. To ya ka gani? Duk sai bi abi kawai ko an ki kwanzo ana jin tsoro, ba don an gane ana an aminta ba. To kaga ya tashi a jarabawa, ko ba lura ba, jarabawa da ake so mutum har a yaba masa a ce yayi abin kirki, dole a sa shi ya zama shi ne ya karɓi abin ya aminta yayi. Yawwa, to sai cancanci yabo. Me yasa kake jin Allah ta'ala yana yaban bayan sa na gargaru? Ya tilasta musu ne suka aikin kirki, su ne suka so su yi aikin kirki suka aikata, su ne suna suka kauce ma bin tsaransu suka yi abin kirki, to sai su zai mutum ya cancanci yabo. Amma in ya zama an masa da ƙarfin tsiya kawai sai manzo ya zo kawai sai ya dinga ya mazurai kawai ya ce to duk a imanin ci, in ba ka ba kwana 3 za a mutu. Ya ka gani malam? Sai wa'insu su ce an ƙi a imanin, duk sai su mutu bayan kwana 3. Sai sake cewa duk a imanin ce, me za a yi da wanda bai imani ba da ƙazami da mugu zai mun imanin shi. Sai su je a sarƙa ƙofa sallah haka suna haka sun bai gane ba ko ki karbai ce na gane ku bari a tarwatsa ku. To da haka ake addini da mutum yayi bai da ko ba lura ba sai ya zama bai kamata ma a be shi ba saboda dole yayi. To shine wannan Allah ta'ala ya ce to ba dun wannan muka aiko ka ba, mun aiko ka ne da gaskiya ka bayyana mutane, kai musu albishir ga wanda duk ya yarda da gaskiyar nan yana da kyakkyawan makoma, kai mu gargaɗe su kan ci wanda yake gaskiyar nan yana da mummunan makoma. Wannan mai shirya na sha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don kada kirjinsa ya kunci da kafircin kafirai. Wato don mutum ya kafirce kar ka damu, tun da dama ba wai dama an aiko kai masa dole ya bi wani, in kai masa bayani ya kafirce shikenan ka fita. Yanzu gobe kiyama shi zai game da jaza'in kafircin. To shi wala tus'al an ashabil jahim, ba kuma za a tambaye ka dangane da yan wuta ba. Sun matuƙar ka isar da sakonka, ka zo ka gaya musu sako, ka ce musu kai musu gargaɗi din, suka ki su bi, ƙarshe suka shiga wuta, ba za a ce maka gobe kiyama kai wannan manzo ya aka yi waɗannan mutanen da aka aiki ka nuna musu addini kai ƙyale su suka shiga wuta, ba za a tambaye ka ba saboda ba laifin ka ba ne. In ma da zai wuka da zai wuka laifi, me zai zama laifin ka? Ka isar da sako, ka ki gaya musu. To kun ga wannan har wala wanda darasi ne ake ana koyar da manzo sallallahu alaihi wasallam, har wala darasi ne ga masu wa'azi, masu kira ga hanyar tafarkin Allah. Ga wa'ansu sai kaga in ana wa'azin malam duk an zaku, ana ta jafa'i da zage-zage da fushi, ana ta fatan wanda ake masa da'awan ya tarwatse ya mutu. Tun kaga irin wannan sai ka to annan ba ɗabi'ar annabawa ba ne, su ba annabawa su suna son su ceci mutane ne, ba suna son su halaka su ba ne. In kaga mutum yana ta ƙoƙari yana ta jin haushin wanda in dai ma mai wa'azin ne, in kaga yana ta huci yana ta jin haushin mutanen da ba su a ƙungiyar, yana cewa bari ma bala ya sauko ya tarwatsa su. To lalle sai ka ce to wannan ba dai hanya annabi, wannan ya nuna ma ba kan gaskiya yake ba, dun ba ɗabi'an gaskiya ba ke. Ita in gaskiya ce tana son tsira ne ga kowa da kowa. Ba za a tambaye ka ba dangane da yan wuta a ce me yasa suka shiga wuta alhali an aike ka gashi ba su bi ba. Za ta zurwa zuratun wuzar ukhra, kowa zai ɗauke nauyin sa ne. Kai kayi aikin ka tun da kayi gargaɗi, kayi albishir, kayi gargaɗi, ka bayyana gaskiya, amma ba yadda ba. Wanda ba su yadda ba suka kiyarla, su ƙarshe suka je suka shiga wuta. Kaga waye suka shigar da su kan wuta? Waye shigar da su wuta? Su suka shigar da kawo kansu. Yawa, ba kai ka sa su a wuta ba.
To kuma ai ana sa a fita haƙƙin mutum ne, ko da mutum yana ta maka jafa'i, yana ta neman ya halaka ka, dukkan manta da shi. Kowa yana zai gobe kiyama zai ga sakamakon aikinsa. Kar wannan ya dame ka. Kai dai kai naka kawai. Shi kuma yana nasa ne, kuma gobe kiyama kowa zai ga sakamakon aikin da yake yi. Walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. To wannan aya malam ta ba da komai a dunkule. Yahudu da Nasara ba za su yarda da kai ba. An yi alura, an yi amfani da adaɗin lan, lan wanda yake nufin a nan gaba san ba za su har abada ke. Wannan kuma ihbarun an gaibi kenan. Wannan ba da labarin gaibi ne wanda Allah kaɗai ya sani. Wato Allah ta'ala yana iya faɗan abin da zai zo. Wannan kuma ya ba faɗa labarin abin da zai zo ne har abada. In kana tsammanin Yahuda da Nasara su yarda da kai, kana faɗi ne kawai. Allah ya riga ya ce lan tarda anka. To yaushe ne za su yarda da kai? An ce hatta ta tabi amilatu, har kai sai ka bi addinin, sai yau ka ce kai ma ba Yahude ne ko ba Nasara, yau wato kai daidai. Kai daidai. Daidai. Kana tsammanin shaidan zai yarda da kai? Sai in ka zama mabiyinsa ya san wuta za ku je tare, zai ce yayi daidai, wannan ku ƙyale shi tare za mu shiga wuta. An same shi, sai dai in an ga yana ƙoƙari ya koma hanya, sai a ce maza maza a je aiki, kar ya zo ya balle, ya zama ba tare da shi za a je jahannama. Amma matuƙar yana aljihun shaidan, in shaidan ya batar da mutum shikenan, sai ya nemi wani kuma, wannan ya fita batunsa shi kuma, tunda da ya tabbatar ya halaka, ya fita batunsa. Sai ran da ya ne ya ji alaman wannan mutumin yana neman ya tunani ya koma gaskiya, to sai ya dawo, saboda ba zai yarda ya kubuce masa. To kamar haka ne, Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba in dai kana neman yardar su. Kan ga yanzu a wannan lokaci na sai ka ga wayansu manya-manyan ƙasashen kafiran duniya, sai ka ga wayansu suna ta neman yardan su, ko mene sai an sami yardan su. Su kuma san ba su kaunan ka ne, san ba su taɓa yarda da kai ba, sai ran da ka zagi musulunci ka ce kai ba musulmi ba ne. In kai ka ce kai ba musulmi, za su ce to ka tabbatar musu da wannan, ka zagi annabi su ji, sai ka zaga sai ce wato wannan ya an same shi, to duk za su kare ka. Kamar yadda suka yi Salman Rushdie da ya zagi annabi, sai suka ce to wannan sun same shi, ya ce wai shi musulmi ne, suka ce ai daidai, wannan shine musulmi waye. Da aka yanke masa hukuncin kisa, duk suka kare shi, wannan shine wayayye. Sai ya dawo wai to da ya ja labarin kuma mutuwa, sai aka ce masa ai in mutum ya zagi annabi alhali shi kafiri ne, in ya musulunta ba za a kashe shi. Sai ya ce ai da shi kafiri ne, alhali da lokacin da ya zagin ya ce shi musulmi ne, sai ya ce ai da shi kafiri ne, amma yanzu zai musulunta. Har aka samu wasu abin takaici, wasu malamai suka je wasu wai a gaban sa ya kalman shahada. Aka ce ai tun da dama murtaddi ne, hukuncin kisa dama yana na kansa, saboda haka bai tashi ba. Da a ce dama can shi kafiri ne yayi wannan aiki ya musulunta, za a yafe masa. To amma tun da dama musulmi ne yayi ridda, to hukuncin ridda kuma kisa ne, saboda haka duk inda ya je jinin sa hadaran ne kawai. To sai yake ya ma fita musuluncin mu, dama ya ɗauka ma in ya shiga za a yafe mishi ne, tunda ba a yafe mishi ba ma ya ma fita. To irin wannan su ne yardaddun nasara, Yahuda da Nasara. Yawa, in dai ba ajin su zaka shiga ba, in kana neman yardan Yahuda da Nasara ne, ba za su taba yarda da kai. Komin lalacewa musulmi ba son shi, ba sai kuma amince masa ba. Ko baya sallah kuma ko yana shan giya yana zina, duk da haka ba son shi. Sai ran da yake shi ba musulmi ne ba, kuma ya zagi musulunci, to yayi daidai. Sai wannan rana. To kaga yaushe kai zaka nemi neman yardan wanda ba ka sami yardan sa? Kaga wauta ne kenan. Wannan kuma hidabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abin nufi hadda al'umma. Ko ba lura ana magana da Annabi, an ka aka ce ba an kun ba, an ka ba ya za su yarda da kai ba, ana magana hidabi da Annabi ake. Balo balo ma Yahudu suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lan narda anka hatta takuna ala dinina. Haka da su da yake duk ya kawo masu hujja, an ce ba ya sauka a taura an cika ba. Suka rasa suka ce kai ba za mu yarda da kai ba sai ka bi addinin mu. Sai dai in kai yanzu ka ce sunanka ba Yahudi kana bin attaura ne, amma matuƙar ba haka ba ne ba za mu yarda da kai. Kuma ma kamar da Allah ta'ala ya masu raddi akan irin wannan, sun ce ai mu an mana alƙawarin cewa kar mu bi wani annabi Sai in ya zamo cikin jama'an mu ne. Sai aka ce manzo Allah ga ya masu to ko kuma ya zo mana da qurbani wuta na ci daga sama. Ja, to ai kuwa mutane sun zo daga cikin ku kuma sun zo muku da irin abin da kuke faɗa, amma me yasa kuka kashe su inda gaske ne? Annabawan bani Isra'ila da yawa bani Isra'ila sun kashe su ai. Dan shi sun zo musu da abin da baya ransu baya so. Ma'ana dai so dai kawai abin da ransa yake so za su, kuma ita gaskiya ba tana bin san ran wani ba ne. So in dai san ran bai hude ne, shi ma kansa Allah din ya fito ya bayyana cewa shi ainihi shi bai hude, kuma launin sama da hancinsa da bakinsa duk irin na Yahudawa. Lallai ma kai suna su a wurin su da yake ba sun san Allah ba ne, har yanzu suna debate akan cewa ko Ubangiji ma wani kabila ne. Sai ce lalle ba Isra'ili. Kuma inda za a tambaye su wane ne Isra'ila, ku bani ake cewa bani Isra'ila, waye Isra'il? Isra'il shine Yaqub. Yaqub dan Annabi Ishaq, Ishaq dan Annabi Ibrahim. Ibrahim jikan Nuh, Nuhu jikan Adam. To ya za a yi daga baya bayan baya can zamani ya tsawo, an yi Adam, an yi Nuh, an yi kafin nan ma an yi Idris, an yi aka zo aka yi annabawa ga sun aka yi Ibrahim, kama kama aka yi jikan Ibrahim din, sannan kuma sai jikan Ibrahim din sai ya zama shine kuma Ubangiji. To wa ya halicci wa'ancan na farko? Kuma so ne zababban Allah. To wa'ancan kuma da aka yi su tun asali fa. Wannan ya saba hankali, zai biki dai sa rai ne dai kawai, su kabilanci kawai suka sama gaba, su kabila kawai. To kaga yaushe ne addini zai dawo ya wannan? Har ma ubangijin ma ya zama dan kabilansu. In za ka san san Allah ba, kwanakin ba ana masira da Rabin ya ce shi tunda dai ana ce ma God he, to mutum ne. Tunda ana ce masa he, yana da damirin namiji, to yake mutum kenan. Shi to lallai ko ba kuma san Allah ba san. Ko dai kawai batattu ba abin da ya dame kawai sai abin da ya zama muku maslahan ku ta rayuwar ku ta duniya kawai. Ila iyaka bai hude da ke sa aka ce da ido ɗaya ke gani. Wato shi baya kallon lahira sab. Shi duniyarsa kawai ya sani. Don haka baya da wata magana sai rayuwar duniya yadda za ta yi masa kyau. To shi ko addini maslahan duniya da lahira ne. Ana la'akari da cewa Allah ne ya halicce ka, ya kuma halicce ka ne da wata manufa, kuma wannan manufa ita ce mafita gare ka, ka rayu akan abin da yake buƙata daga wajenka. Gobe kiyama inda za a yi rayuwar dindindin ka kasance cikin yardaddun bayan. To su ba ka suke so, ba abin da ya dame musu da lahira. Saboda haka ma yanzu dai ba ruwan su ma dai da Allah ne. In dai Allah ba ma dan kabilar su, kai ma dai a wurin su dan kabilar su ne kawai. Kaga ba su san Allah ba. To shikenan, wato cewa dai suka yi ƙarar cewa ba za mu yi imani da ba za mu yarda kai ba sai ka bi addini. Shine sai Allah ta'ala ya hikaito maganar su, ya ce yake gaya ma manzon su cewa to Yahudu da Nasara don ka sani ba fa za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi addinin su. To haka din ne kamar da suka faɗi sai ka bi addinin, haka nan yake a wajen su. In ba addinin su kai ba to ba su taɓa yarda da kai. Wato in ka bi din kuma a me addinin su, muna iya cewa me addinin su? Addinin Musa? A bata son rai. Sai kai ma ka bace ka bi son rai shi dana. Yawa to shine. Qul inna huda Allahi huwal huda. To kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Don a huda da larabci nan kinayan damirin muzakkar ne. Huwa sai aka ce huwa ne, na faɗa da Hausa tunda an ce shiriya da Hausa. To dai yayi daidai wannan ba damuwa, muka faɗa kamar yadda Bahaushe ke cewa, muka ce shiriyar Allah ita ce shiriya, yayi daidai. Ka ce shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. In ko har ka bi soyace soyacen ransu, son ransu kenan aka yi mishi jimla, bayan abin da ya zo maka na ilmi, to ba ka da wani wanda zai taimake ka ko ya jiminci al'amarinka daga wajen Allah. Wato in wannan ko da ke hidabi ne ga annabi, mun san annabi ba zai taɓa bin son ransu ba. Har wala wannan kamar ni ce tun daga walantar da an kar yahud ana magana da annabi ne, amma darasi ne ga al'ummarsa sun shiga a ciki ko ba lura ba. Kaga wala in tabata awahum, kaga wannan mun san dama annabi ba zai bi son ransu ba, amma daga cikin mutanensa akwai wanda zai so ya ga ko zai gamsar da yahudu a yarjejeniya. Shi bai Yahudi ma ya san ma'anar yarjejeniya, bai taɓa yarda da wani yarjejeniya sai ya ga uwar bari. Wannan lokacin na muna iya gani In dai suka ga uwar bari toran nan, tun da suke ba su taɓa yarda da ƙarar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, sai kwanakin baya da suka ji wutan Hezbollah sai suka ce sun yarda da wannan ƙarar ɗin za a tsagaita wuta. Ce to maganin Yahudu ke. Shi abin da yake ganewa ke. Ba wanda ya fi shi tsoron mutuwa. In ya ga ya shiga ya ga yana mutuwa, to wannan kuwa yanzu ya saranda shi da ƙarfi ake mishi komi kenan. Shi ba zai taɓa imani ba kuma. Kuma ko da ya yarda din, yana nan yana tunanin ya zai bullo ne zai ci gaba da barna. Ni ban san ma bambanci tsakanin Yahudawa da Iblis ba. Same same. Da Yahudu da Iblis duk abu ɗaya ne kawai. Sifar su iri ɗaya da na Iblis. Iblisai ne ma dai kawai. Kulle yawmin ko in ya ji wuya, to zaka ga ya saki, kamar yadda aka ce shedan ya jagoranci mushrikan Laraba a ranar Badar, da ya hango mala'iku na saukowa sai suka ga yana ja baya, alhali wai shine jagora, shine kwamanda. Yace inni ara ma la tarau inni akhafullah. Yace to ya san nan ranar da mashi alƙawarin za a bashi daman ya zauna, ya san nan fa in ya gama da fushin Allah ƙarshen nasa ya zo. To shine dan na guje ya basu. To in ka ga Yahuda ya sadu da ya ga uwar barke sai dole kawai, amma ba ka ba shaidani. To in abin ka bi san ransu ne, to za ka rasa goyon baya daga wajen Allah. Nan abin nan ya ce almuradu kullu man yukhalifu ilmuhu bil haqq wa yantiqu ala manafi'ihi ash-shakhsiyya. Yau wato kaga ba ana nufin wato wani kenan, ko ba lura ba, duk da yake hidami ne ga annabi, amma ana nufin waninsa. Wato ko don kai da mai hankali ka sani, in har ka bi abin da ransu ke so, to za bayan gaskiyar da ka sani, to ba za ka sami taimako daga wajen Allah ba. Ba wanda zai kare ka kenan daga fushin Allah. Malaka min dunillahi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Ba wanda zai kare ka daga wajen Allah. In wato ma'ana Allah in yi fushi da kai, alhali ka bi son ran Yahudu da Nasara, to kuma ba za ka sami wanda zai kare ka daga fushin Allah ne. Wannan ya ishi wanda ake ce masa shugabannin musulmi ɗin na wannan zamani ishara kan cewa to ba yardan ƙasashen da ake cewa sun ci gaba ba shi ne za ku nema ba, yardan Allah za ku nema. In ku har kuka nemi yardan su ko ka sami fushin Allah, to ba ku wanda zai kare ku daga wajen Allah. Su idan hukuman Allah ta zo a duniyan nan, ƙasashen da suka ci gaba ba su iya kare ku ba. Mun ga masu ba su kare kansu ba. In kowa ta Allah ta zo, sai kaga su ma sun zama sun kare kansu. Wannan irin ambaliyar ruwan da aka yi na a New Orleans da jihohin Mississippi da ina ne ga wannan kusa dai kusan jihohi uku ya shafa, musamman da birnin New Orleans. To ainihin sai ana magana da wani tsohon shugaban America, aka ce kama abin mamaki ne wannan da aka ga abin da ya faru da America sai ya zama yadda ya faru da ƙasashen da ba su ci gaba ba. Ita ko alhali ta ci gaba. Yadda su mutanen da ba su ci gaba ba na Indonesia ya zama talaka sun an basu a waje, an kasa ƙasa su, sai ga wannan ƙasa ta ci gaba, su ma sun kasa an salama jama'a komai. Wannan ne gaskiya shi ma ya lura da wannan yake wannan ya nuna dai mutane ko suna da arziki ko ba su da arziki, ko suna da mulki ko ba su da mulki, duk ƴan adam ne, ajizai ne. Shi abu yanzu ka gano wannan. Kaga wata mamaki ne su da suke ji da kansu suke cin kawo su za su iya kamar suna ji kamar sun kai halitta, kamar za su iya komai a doron ƙasa, sai gashi sun yi itirafi da ajizanci cewa dai lallai ashe duk dai ɗan adam ne, ɗan adam ne ko ina yake. Ko da yana tinkawon ya ci gaba, in dai wani abu ya zo sai ka ga ba zai iya ma kansa komai ba. To kaga su ma kenan, to su ba su iya kulla ma kansu komai, za su iya kulla maka kai in ka gama da fushin Allah. A nan ma kenan in Allah ya ɗan girgiza ƙasa ko ya ɗan ingizo ruwa ko kuma ma ya lalata tattalin arziki ko ya riƙe ruwan sama ko ya jeho cututtuka ko wa'insu irin annabi, akwai mai kare ka? To kaɗan kenan. Ballantana kuma a je za a ce za a shiga jahannama ne, a ce wuta. Ballantana kuma an shiga ma ana shan azaba, zai zo ya magana ya ce ya rabbi, wannan da yake shan azaba mu ne muka batar da shi, a sassauta mishi, a ɗebo 90% na azabar shi, amma a yi mana. Akwai wanda yake haka nan tsakanin shaidan da wanda ya batar sai tsini tsini ya tsagai suwan yan wuta kenan.
Allah tsine muku kuma Allah tsine muku, Allah ya isa kuma Allah ya isa, ƴaƴan banza kuma ƴaƴan banza. Zage-zage shine da tsine-tsine shine gaisuwar ƴan wuta. Wanda mutum ya ga wanda ya sani ce kai ka batar da ni, ce kai ma ɓatacce ne, ce Allah tsine maka, ce kai ma Allah tsine maka. To shine gaisuwan ƴan wuta. A nan ba mai tsine nama wani kuru. Amma shaidan ya musu jawabi ya ce to Allah ya muku alƙawari, ni kuma ne muku na saba muku. To dama ba ni ba da ƙarfi ne na sa kuka bi ni ba, sa ranku ya sa kuka bi ni, saboda haka kar ku zarge ni, ku zargi kawo kanku. Yau ni ma ina cikin azaba, ba zan iya kwatan kaina ba, ko ina ji da nawa, kowa ya ji da nasa. Shi kenan shugaban sa ya masa jawabi, ya jama'a ya masa jawabin ƙarshe, sai gum. To kaga da duniya da lahira wani ba zai iya kwatan ka wajen Allah ba. Saboda haka me ya kamata kai? Kai ma Allah saranda kawai, kar ka nemi yadda mutum, balanta mutumin kafiri ke ɗani. Kaga mu ƙasashen musulmin duniya yanzu duk an koma ko mene sai ga an yi an zauna ga lalala ana jiran wace ƙasashen kafirai sun yadda. In ba su yadda ba ko hukuma aka kafa ba yadda da ita ba, sai in sun yadda da ita. In ba su yadda da ba kowace ƙasa. Kamar yadda yanzu kun ga na Somalia ne aka zura musu ido, har ƙasashen kafiran duniya suka je suka taimaka suka tunkuɗe su. Ba ƙasar musulmin duniya da ce to a taimake su mana, sai aka zura musu ido. Sai to abin ne tun da Amurka ba ta karɓa ba aka iya. Walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Saboda in kana neman yardan yahudu da nasara, to makwaran ka shiga addinin su, kuma ko sun ka shiga addinin su din sai ka zagi annabi, ka zagi alqur'ani, sannan za su ce ya kai daidai, kai daidai. In ba kana ne ba san masu da kai. Ga lokacin da suka kama Ispaniya, Andalusiya kenan, nasara suka hana addinin musulunci da ƙarfi da yaji, sai zama wasu musulmi ya zama dole sun daina addini a bayyane, sai su je coci da rana, in dare yayi su tara sallah biyar a koyi, sun kukkulle kofofi su. Amma duk da haka za a ji sai a ci a zo a dinga ceton da mutum a ce to sai ya kafirce da Allah ya faɗa, ya ce an kafirce da manzo Allah ya faɗa, ya ce an kafirce da Alƙur'ani ne ce ya faɗa, sai a ce har yanzu ba aminta ba, ana tsammanin a zuciyarsa a musulunci na abu. A cikin naman alade ya sha giya ya sha. A cikin da haka an lura dai zuciyarsa dai akwai ɓarɓashin imani, sai a ce a ƙona shi da wuta, sai a ƙona shi da ƙarfi da yaji. Haka suka hana addini. Bayan addini ya yi iko da wurin shekara 800. Alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wa inda muka ba littafi suna karanta shi, wannan littafin kenan alqur'ani. Ana cewa wannan tana magana ne dangane da Yahuda da Nasaran da suka musulunta, su ne alladhina atainahum alkitaba, wanda amma ahlul kitabi kenan, wa'inda suka yi imani, yatlunahu suna karanta shi wannan littafi alqur'ani kenan, haka tilato yadda ya kamata a karanta shi ba tare da ainihin sun jirkita shi ba kenan. Ko kuma shi littafin kina ya koma ga shi littafin shi a taura din, yatlunahu ma atainahum alkitaba ba, alladhina atainahum alkitaba yatlunahu, ya koma kan kitaba din da aka ba su, ko ba lura ba. Wato suna karanta shi wannan littafin haka tilawata yadda ya kamata kira a karanta shi, ma'ana la yuharrifuna, ba su jinkirta shi, sai su faɗe shi yadda, saboda su wa'annan mu'mini ne, walaika yu'minu, wa'annan suka imani da shi kamar yadda aka saukar da shi daga wajen Allah. Wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce da shi, wato wanda ya jinkira shi kenan, gashi Allah ya ce kaza sai duk shi ta ce ba haka ba, ko walaika humul khasirun, wa'annan su ne tababu haifu ba'u dinahum lishaytan. Wannan mai shari'a ke cewa kan ta yadda suka sai da addinin su ga shaitan. Wato jumla tana magana da ahlul kitabi kenan, ahlul kitabin da suke da imani suka musulunta kenan. Yuridu alladhina aslamu min al-yahud wan nasara, min al-yahud wan nasara, yana da wanda suka musulunta daga yahudu da nasara. To su wa'annan su suke karanta a taura da Linjila, wannan littafin da aka ba su kenan, kamar yadda ya kamata a karanta su tabbatar da abin da Allah ya faɗa a cikin littafi, ba za su je shi. To su suka imani da abin da Allah ya sauka. To wanda ko ya kaface da shi, wato ya karanta littafin ya ƙi da abin da ke ciki, don littafin da ya bayanin zuwan wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi wanda ya kafirce da shi ya ga gashi littafin ya faɗi gaskiya, ya ce wannan manzo zai zo a bi shi, ya ga baya so, ya ce ai dama san ba a taɓa faɗa ba, ba ce ba zai zo ba.
Dama an rubuta cewa sai bai hude ne kawai abin ma annabi din. To kaga ya kafirce da shi ke. To fa ulai kawai khasirun. Wannan su ne tababbu. Ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wannan duk jimlolin da suna tafi a cikin duk ana magana da wayannan butulu din ne waɗanda suka ga gaskiya suka ƙi imani da gaskiyan saboda su ba haka sauran sai so musu. Su ne Ahlul kitabi, Yahudawan Madina a yayin saukan wannan Alqur'ani. To shine har wala da duk da haka dai ana kiransu, an a yanke musu uzuri, a fita haƙƙin su. Yawa, kamar yadda yake shi wannan manzon mai gargaɗi ne da albishir, ba mai tilastawa ba ne, a fita haƙƙin mutum. In kuma shi ne dai ya ɓace, to shi ya batar da kansa. Amma kalilan sun musulunta, kalilan daga cikin Bani Isra'il sun musulunta, mafi yawan su kuwa fasikai ne. To shi ne ake magana da su cikin abin nan harshe mai raushi, tattausa, ya ku 'ya'yan Isra'ila. Mun shi ne gayan sunan da suke so kenan. Haka suke so a kira su, a ce musu ƴaƴan Bani Isra'ila, yawa ƴaƴan Isra'ila. Ka san abu da yake addinin da ya koma kuma tinkawan kabila, jini. Aka kira ka da sunan babanka sai ka kumbura. In aka ce sai kai jikan kakanka kuma dan wajen babanka, sai ka kumbura, ka ji wani daɗi idan kai wawa ne. Ne ba din dama kowa ne da ka gani a dan babansa ne jikan kakansa. To ya ko bani Isra'il, tun da aka suke so, to ku tuna ni'imar da ne muku ma, in ji Allah ta'ala. Ku tuna ni'imar da ne muku. Ni ne fa na fifita ku akan sauran mutane. Wai wannan ya gabata. Wato ku tuna fifikon ma da kuka samu na cewa ko ne Ahlul kitabi, kuna da attaura, ya zama an ci shi aiko da annabawa a cikin ku da yawa, an shirya da al'umma ta hanyar ku da yawa. To ai wannan waye muku wannan? In Allah ne muku, ba wai jinin ku ne ko kun yi wani, a'a, kawai dai fifiko ne wanda Allah ya kan ma wanda ya so. To yanzu shi wanda ya muku wannan ni'imar ne za ku masa kwambutoci? Wane ne ya fifita ku? Kasu suna tinkaho da su ne zaɓaɓɓu. To in ma ko zaɓaɓɓun ne, waye zaɓe ku? Ba Allah ba. Kuma suna cewa su ne chosen people of God, Sha'abullahi al-Mukhtar da larabcin zamani. Da suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah masoyansu. To in wannan da su suka ƙirƙiri wannan magana, amma lalle Allah ta'ala ya fifita bani Isra'il. Fifikon da ya musu shine inda ya aiko annabawa da yawa a cikin su. Tun bayan tun Yusufu dan Yaqub, ba shi ma Yaqub annabi ne, shine Isra'il. Ma'anan Isra abd, in kuma Allah, au ma'ana Abdullah, ma'anan Isra'il kenan Abdullah, bawan Allah. To shi Yaqub alaihi salam annabin Allah ne. Yusufu dan autansa annabin Allah ne, shine wannan da ya je Misra, daga nan sanadiyan duk suka koma Misra, har da Yakubu din da ƴaƴan sauran ƴaƴan nasa 11, inda duk da Yusuf su 12 sun suka haifar da kabilolin Bani Isra'ila 12. To kuma suka sai ana nan aka bautar da su a ƙarƙashin Fir'auna, kuma Allah ta'ala ya aiko Musa a cikin su, ya fitar da su daga ƙangi, suka je suka kafa daula. Aka yi ta aiko annabawa a cikin suka yi ta fanɗarewa su koma su bauta ma gunki, a turo annabi a ƙoƙarin shi da su su kashe wannan annabin, har suka kashe annabi 70 rana ɗaya, su ci kasuwa kamar ba komai bai faru ba. Ana ta turo annabawa a cikin su, ana ta kwakwafa a taura. To ƙarshe kuma aka aiko Isa cikin su, shi ma suka yunƙurin kashe shi, Allah ya ƙwace shi. To da wannan fifikon da suke ta tinƙaho da shi suka maishe shi jini, to waye musu? Kaga idan mutum ya maka ni'ima, ai shi kai sai ka gode ko? Sai ka gode ni'ima din. Tun in wani maka mutum dan uwanka, balanta to Allah ta'ala ya maka wannan ni'ima, me ya kamata kai ma Allah? Ka gode wa Allah. Saboda haka gode da zaka yi ma Allah ba shine kai ka kalubalanci wannan ni'ima da ya maka da butulci ba. Kamata yayi ka gode kuma ka ce to eh, to wannan Allah ta'ala ya mana ni'ima, kuma mu kuma mun yi abubuwa, to yanzu kuma dai Gashi kuma ni'iman kuma su a da yake sun mai da abin kabilanci su yanzu wannan Laraba ne kuma aka ba yanzu aka ba wannan ni'iman da ya fi kowanne manzon tsira ɗin sun san shi tsare, yanzu kuma shi ba bai Yahudi ba ne, shi ne duk abin bakin ciki. To ku tuna da cewa wannan ni'imar ma ne ni ne muku, saboda haka yanzu wannan ni'imar da kuka ganta ɗaukaka ce gare ku, ku yarda da ita. Yawa ba ƙasƙanci ba ne, wanda duk yayi imani da wannan manzon ɗaukakan duniya da lahira, wanda ku yi imani to ba ko zai iya ɗaukaka ɗin ba, saboda dama cin ɗaukakan da kuka samu ai na Allah ne, ba na jini ne na kabila ba. Da akwai kabiloli da yawa a duniya da sukan tashe su barna, kamar Mongol. Mongol sun yi tashe, kabila ce maguzawa, suka yi ta barna, suka rugurguza garuruwa. To ba ɗaukaka irin na Allah ba kenan, ba na zaɓin Allah ba ne. Ko sarakunan duniya da sukan yi tinkawo su ƙarfi sai ya zama sai tarihi, an baje su an manta da su. To kuma yanzu ku koma irin wannan za ku zama tarihi ne, saboda haka ku imani da wannan manzon ku sami ɗaukakan duniya da lahira. Ma'ana kenan dan lallashi. Wata yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ku kuma ku ji tsoron yinin da rai ba ta wadata ma wata rai da komai, wato wani ba zai wadata ma wani wani abu ba kenan. Ita ma wannan ainihin shi irin wannan duk ta sun gabata, in ka duba cikin wannan Bakara din na aya 47 da 48 zaka ga shigen wannan duk su kaman an maimaita magana ne. Ku ji tsoron yinin da rai ba wata rai ba ya ta wadata ma wata rai komi ba, wato wani mutum ba zai wadata ma wani komi ba, ko da ko wannan mahaifinsa ne ko ɗansa ne ko mijinta ne ko matarsa ce ko kowace irin dangantaka ce ko aboki ko ba wanda zai iya tsinana ma kowa komi. Yaran nan kawai sai yadda Allah ya kumta. Wala yaqbalu minha adlun, ba kuma za a karɓi ainihin musaya kamar fansa kenan a ce to a kawo kaza a madadin kaza a da mutum ba. Wala shafa'a kuma ba ceto, ba karɓan fansa ba ceto, wani kuma ya kwaci wani. Wani mun sha bayanin cewa an kaji an ce ba ceto, abin da ake nufi wato wani ba da ikon ya ceci wani dan kashin kansa in ba da izinin Allah ba. Ba yana nufin mutlaƙan ba ceto ba, akwai ceto inda izinin Allah, amma wato wani ba zai iya wadata ma wani komi ba in ba da izinin Allah ba. Saboda haka ko da kai dan annabi ne, idan ka zo wannan ranar baka bi hanyar annabi ba, annabi ba zai iya ceton ka ba. Kuma nan baka da abin da zaka bayar ka fashi kanka, bari bare ma zikau zaka me kake da shi, ma kana da wani abu a duniya ka mallaka na dukiyar duniya, to ba da su zaka je lahira ba, zaka je lahira ne zikau, baka da komi. Su duniya an baje ta an bata a baya. Wala hum yansarun, kun ba mai taimakon su sam, ba wani wanda zai ƙwace su daga Allah. Ku tuna da wannan rana, wannan ranan fa sai da Allah ya hukunci ba. Wani fa ba zai iya amfana ma wani wani abu ba, kuma nan ba za a karɓi fansa daga wajen wani ba, kuma nan ba mai ceton wani, kuma ba mai iya taimakon wani. Sai hukunci bi yanzu na Allah ne, sai da Allah ya kuma. To ku ji tsoron wannan rana, domin nan kuka zo duk da tunkawan kabilan ku da cewa ko ku banne bani Isra'ila, ko ne jikokin annabawa, ko ne Allah ya fifita a cikin mutane, ko ne kaza kaza, amma ba ku bi wannan annabi da Allah ya aiko ba, rannan wa zai ƙwace ku? Kun ga za ku zo da fushin Allah ne, tunda shi Allah da ya fifita ku ada shi ne ya ɗaukaka wannan annabi yake a bishi, to kuma kun ƙi ku bi shi. To rannan yaya wa zai cece ku? Iyayenku annabawa, kakanninku kenan, kai wanda duk kuka fito daga tsawonsu ba su ceton ku baran, za su yi muku bara'a ne. To ku za ku ba da wani abu ne ku kwaci kanku? A'a. To yanzu in Allah ya sa ku azaba, wa zai ƙwace ku? Babu. To ku ji tsoron wannan rana. Wannan lallashi ne, da mutum yana da hankali shiru ce gaskiya ne, Allah ya mana nasiha, bari kawai mu ga wannan annabi kamar yadda dai Allah ya ko bi shi kawai, haka kuma Allah dai ya kaddara, kuma ba dan kabilan mu ba ne, to kuma da yadda Allah ya zo mun yadda. Kamar da yana da waya haka nan, shi dai in ya kallafa rai abin da ranta ke so ɗin nan, sa ran nan nasa dole sai ne gaskiya ta da sa ransa. To gaskiya kuma ta dan sa ran wani. Amma zala yana cewa ɗayan ku ba zai imani ba sai ya sa ransa ya bi abin da na zo da shi. Sa ranka ne zai bi abin da saƙon Allah, ba saƙon Allah ne zai zo bi sa ranka ba.
In ka nemi kamar kwaye saƙon Allah ya bi sauran ka, to sauran ka kake bi. Yau za ka koma mai bin tsare. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Tun yayin kuma da Ubangijin Ibrahim ya jarraba Ibrahim da wasu kalmomi, wasu jarabawoyi kenan, kalimat nan ya ce awamir wa nawahi, yi bari, fatan muhun duk sai cika su, wato ainihin yin misaltu da inda aka ce a yayi din yayi, inda aka ce ya bari din ya bari, ya kammala su yadda ya kamata. Wato ya ci jarabawan kenan, an ce yi yayi, bari ya bari. Jarabawan da aka jarabta Ibrahim da shi a cikin littafin nan an ka kawo da yawa, zaka ga jarabawan da aka yi masa. Akwai ruwayoyi da dama da ma zaka ga an ce wannan an ce an jarabta shi da abubuwa 10 ne, biyar aka biyar a jiki. Na kaɗin su ne kuskuren baki da shaƙa ruwa da fece gashin kai da rage gashin baki da yanke ga sunan dai wannan na faɗi biyar yanzu. Amma kuskuren baki, shaƙa ruwa, fece gashin kai, rage gashin baki, to kila gwaɓa gemu. To wannan ne ruwayoyi ne zaka same su da yawa suke wannan su ne jarabawoyi. Kuma a nan na jiki su ne ainihin a ce kama ruwa, yanke a kaifu, ga sunan sun wanda ke yin kaciya, wanda ke sunoni da aka sani daga Ibrahim. Kuma za ka ga wa'insu kuma an ce wa'insu inda an sifata mu'minai ɗin nan a cikin Alƙur'ani su ne jarabawoyin da aka yi masa. Kana kamar Abraham al-mu'minun alladhina hum kaza kaza kaza, to su ne jarabawoyin da ruwayoyi daban-daban. Amma dai a tarihi an nuna an jarraba Ibrahim da jarabawoyi daban-daban, ya tsaya kyam. Mun san kisan Ibrahim akwai dake wanda ya yi har mutanen su suka wurga shi a wuta, suka wurga shi a wuta, aka yi su suka hasa wuta, suka rasa yadda za su yi ma su jefa shi, saboda wutan ta kama da girgi tana cikin zafin ta ya ishe su, suna zuba a guje, har ma an ce ta lashe mutane da yawa daga cikin su sun mutu murus. Saboda haka aka rasa da za a yi ma a jefa shi. To shine ana tunanin ai ba zai jefu ba, sai aka sai shi shedan da ya kosa ya ga an yi abubuwa, sai ya zo da technology din mai ce in aka yi haka aka tsatsaura ana aka jijjiya aka jijjiya aka yi majijjiya zai tsilla can ya cilla shi. To sai aka yi majejewa sai aka cilla shi, sai ya haza a wuta ne. To tawakkali irin na Ibrahim alayhi salam, an ce mala'ika Jibril ya zo ya same shi yana majejewa din, ya ce masa kana bukatan wani abu? Ya ce ba wajen ka ba. Wani irin addu'an nan da aka ce ana farkon Zulhijja, hasbi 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 min su'ali ilmuka bi hali. Wato bai ma tambaya ba saboda Allah ma yana gani. Sai aka wurga shi, sai Allah ya ce wuta ta sanyi. Ya ci wannan jarabawan da yake Allah, wato shi aure shi kenan dai Allah yana son ya ƙone, to masha Allah kono ya sallama, in haka Allah ya so ya ƙone saboda Allah, in kuma Allah kuma baya son ya ƙone ba zai ƙone ba. To Allah bai so ya ƙone ba. To kuma an jarabta shi da yanka ɗa. Lokacin ba shi da ɗa sai da ya tsufa, sannan sai ya sami ɗa, ɗan kuma ya kai ɗan sagari lokacin da akan ji daɗin kallon yaro ɗan shekara 12 yana ganin ya sami magaji, sai kawai sai aka ce ya yanka shi. To umarnin Allah ya ce yaro mai ka gani? Ni fa na ga an umarce ni a mafarki in yanka ka, kuma mafarki annabawa wa'ayi ne. Ya ce baba aikata abin da aka umarce ka, zan yi haƙura, haƙura insha Allah. Ya wasa wuƙa ya rufe ido ya gigara ya Allahu akbar, ya yanka shi. Gaba da na ce sai ya yanka shi, tunda shi dai kawai ya ci wannan jaraba, sai da ya gama gigara wani yana Allahu akbar Allahu akbar, haka Allah kuma kansa ya duba kawai sai ya ga ashe rago ne, sai ya ga yaron sa sauƙi waje guda. Wannan shi ne darasin sallar wanda muka yi ranar Asabar ɗin da ta wuce. Yayin da kake gigara ma rago wuka, ya kamata a ranka ka ce ya rab da ashe nake in yi duk abin da kace in yi, ko da ma yanka ɗaya na ne, gigarau sai ka gigara ma rago wannan wukan kawai. Wato a matsayin kana sadaukar da komi naka saboda Allah.
Yi saboda Allah shine ma'anar layya, shine sadaukarwa ne. To wannan babban jarabawa ce da wasu jarabawa ba wai kuma da dai Allah ta'ala jarabta Ibrahim da shi, wanda a cikin karatu zamu ga irin wayannan jarabawoyin da sannu zamu ga Allah ta'ala sa Ibrahim kaza yayi. To da ya ci jarabawoyin nan sai Allah ya ba shi mai da na girma. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, yace zan saka ka zama limamin mutane, shugaban mutane. Wannan daga cikin malamanmu akwai waɗanda suka kafa hujja da wannan aya kuma da hankali a cikin hujja cewa wannan ya nuna imam ya ta annabi, saboda Ibrahim ba kowa ya san annabi ne, sai da aka yi masa jarabawa aka ce za a maishe shi imam. Yana annabi ne ba aka yi masa jarabawa zama imam, sai da yake sai aka ce to yanzu tun da ka ci jarabawa nan to za a maishe ka imam. To ba kaga darajar imam ya fi na annabi ba. Wannan ya nuna kuma imam din ba yana nufin kowane shugaba ake nufi ake kira imam ba, wannan ana nufin imami masu. Sai da aka gwada Ibrahim yana annabi manzo sannan aka ba shi darajar imam. To idan aka ce kai imam ne yana nufin kafi annabi da ki ƙirji ka faɗa alƙur'ani ya bari. Da wannan hujja ne imam kuma ne yake nuna cewa a'imma din sun kai darajar da ba wani annabin da ya kai. Har mu in suka ta surutu wai su hawa su ma sun kafirta shi. Shi to shi kenan sai ku kuma ku zo ku ce Allah abin da ya annan bai daidai ba. Shi to menene ma'anar imam ne? Ya kamata ku tambaye kanku menene ma'anar imam ɗin nan wanda sai da aka gwada Ibrahim da jarabawoyi masu wahala, wanda in an gwada wani a cikin ku zai zuba a guje, ba zai ce wannan jarabawa ba. Ba ka da ɗa ka tsufa ka sami ɗa kana ganin ga magaji ake yanka, sai ka ce to tunda haka Allah ya ka shiga tawili, to amma dai an san Allah ma dai yana jin tausayin mutum, yana ganin dai na san dai Allah ba dai ke dai a yankan ba, shi da dai yana nufin dai a haƙura ne ya ka yi je tsorori iri iri, duk ka ji tsora 1001 ko ma 1001, ya cewa ba zai zartar da wannan ba. Ballantana kuma a ce ka tsaya kima ta farkin Allah za a hasa wuta kana gani a wurga ka. Ai yanzu ka ce ka bi sarki. Yanzu mutum ya ga an hasa wutan da rige-rige ana jiran za a wurga shi. Sai ka yanzu ka ji malam ya ce ai la tulqu bi aydikum ila taluka. Sai ka ya ce ai wannan ko dai na wani malami ba Najeriya. Yace in kaga malami mai wa'azi ɗan sanda ya kama shi, shaidan ne ya bi shi yasa ya aikata abin da ɗan sanda ya kama shi. Saboda haka kaga ba yadda za a yi shi ya taɓa yin abin da ɗan sanda zai kama shi. To ga gani, saboda haka in ku har ɗan sanda ya kama shi to a wurin shi shaidan ya bi shi kenan. Saboda haka shi wa'azin da Allah ya ce a yi ana yadda ɗan sanda yake so ne, yadda ba zai taɓa kamu ba. Ko ya kai aka kama Ibrahim za a wurga shi a wata kuma ba mu sani. Shi jaraba aka yi sai da aka jarabawa irin wa'annan masu wahala da kuma wasu jarabawai da sanu za mu karanta. Sai da ya ci wa'annan jarabawai sannan Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala wa min dhurriyyati, wannan roƙo ne daga wajen Ibrahim, sai ce to har a zuri'a ta ma ana cewa to ma'ana za a bar wannan imama din a cikin zuri'a ina ne, wato duk domin ba za mu ce duka zuri'ansa ba ko? Sai Allah ta'ala ce la yanalu ahadiz zalimi, azzalimai ba su samun alƙawari na, ma'ana mai ma'ana azzalimi nan al'asi masu sako ba su samun wannan alƙawari. Wannan kuma da shi har wala yau malaman suka kafa hujja akan cewa wannan ya nuna imam ɗin nan masumi ne baya sabon Allah. Domin duk wani mutum da yake iya waye sako kuma yakan yi saƙon wani lokaci to ba imam ba ne. Ko ba lura ba. Saboda haka kuma har wallahi suna kafa hujja da wannan cewa wannan ya nuna cewa ba abin azzalimi da sunan shi shugaba ne, ko da ma adi ne, ko da shugaban duniya ne, tunda azzalumai ba su samun shugabanci kowane iri ne a Allah ke. To amma wannan shugabanci ne na musamman wanda sai da aka gwada Ibrahim aka bashi. Wannan ya nuna kuma har wala wasu a'imma ma'asumai ne. Nan nan hada ya fasara zalimi yake asin wa yadullu hada ala anna al-imama yajibu an yakuna ma'suma. Ba zai mai saba ma Allah ba. Domin irin wannan matsayi, ma'ana kaga abinda aka malamai suka fahimta dangane da wannan, na'am na'am wurin yake na'am, lakin almasumi ko ba lura ba, duk a'imma din daga zuri'an Ibrahim ne. To kuma a hara Bible din da muke karantawa yanzu, Bible din da ke hannun Kirista ne yanzu da Yahudu, sun faɗi cewa Allah ta'ala ya yi ma Ibrahim alkawari dangane da 'ya'yansa biyu, Ishaq da Ismail, kuma sun manta su share wannan alkawarin duk da kabilancin da suka shigar a cikin addini, sun manta su share wannan. Yana na har yanzu a Bible ana karanta. Da Ingilishi suka ce shi Ismail ko ban manta da shi ba, bayan an ce Ishaq za a maishe shi kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, ya sai ce shi kuma Ismail ban manta da shi ba, shi ne zai zama uban al'ummu. To a cikin wannan ibara wanda yake da Ingilishi suka ce 12 princes shall he begat, zai haifi limamai 12. Ga tahaddi, ga ƙalubale ga Yahudu da Nasara su gaya mana sun san cewa all prophecies must be fulfilled, haka aka rubuta a cikin Linjila. Isa ya faɗa haka na alayhi salam cewa duk prophecy da kaji, duk abin da kaji an ce za a yi a cikin littafi to za a yi. To wannan prophecy ne 12 princes shall he begat, ƴaƴan Isma'il ne dan Annabi Ibrahim. To sai mu ce musu su wane ne waɗannan 12 princes ɗin? Da ƙalo in Yahudi ya shiru ce bai sani ba, Nasara ma bai shiru shi na wawo ba shi bai sani ba. To sai mu zo mu tambayi musulmi, sai mu ce to su kuma mu kuma mu a namu kuma manzo Allah ya zo da sunan 12 a hadisai birjik, a waɗansu hadisai birjik kuma ya ambaci sunayensu. Don a wasu santa sun 12 nan ya shiga musu duhu, ai ta kankara a gare shi, ana tsammanin wani ma yana cikin su, wani ma yana cikin su. Wani wata ana sa wani wata ce kai a cire shi ba shi ba shi a ciki. To haka yake imam din matsayin da ko annabi sai an jarraba shi yake zama, sai ku sa wani ko ku ce ku mashi ritaya. Wannan yana nufin wahayi ne kawai zai iya tabbatar da wannan, ba shaci faɗin masu fassara ba. Wahayi ne kawai zai iya tabbatar mana da suwaye a imma ɗinnan 12 ɗin. Kaga ma'ana Allah ta'ala ya sanya a imma a zuri'an Ibrahim kamar yadda ya roƙa, wa min zuriyati na'am lakin almasumi, ma'anan la yanalu ahadar zalimin ke, lakin almasumi na min. To su waye masumi din? To da yake lokaci na kurewa, bari mu dan tsaya nan. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, shirye da mu da shiryen da ke. Ban sani ba ko kafin wannan karatun akwai ranar alkawari, ranar tafi ko ranar Lahadi mai zuwa ne ko? Eh, mun saba mukan haɗu a nan a rana mai kamar ta wannan. Saboda haka ranar Lahadi shi ma za mu zauna a kai lokaci ya wannan, amma ba tafsiri za mu yi maganan wannan alkawari, za mu yi maganan wayannan limamai 12 insha Allah. Allah ka gane da mu abin da muke Lahadi ne ko? Ok, 18. Ok, ran Lahadi ne 18 ga watan Zulhijja. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. اللهم ما انكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق باذنك، فانك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد.